بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a darasi na 82 cikin darussan wannan littafi na Al-Muharrar fil Hadith, wanda al-Imam al-Muhaddith Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, ya wallafa. Daga nan masallacin Anas bin Malik a unguwar Gwallaga da ke nan birnin Bauchi, a yau 17 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 ta hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato 20 kenan ga watan 10 na shekara ta 2024 miladiya. Idan ba ku manta ba, muna hadisi na 222 ko? A'a, mun karanta hadisi na 221, kuma muna cikin bayani akan fa'idojinsa. A nan ne lokaci ya tsaida mu ko? Wancan hadisi da muka karanta shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an naɗa muku liman ne saboda a yi koyi da shi. To haka idan liman ya yi kabbara, kuma masu binsa ku yi kabbara. Idan liman ya yi ruku'u, kuma ku yi ruku'u. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku kuma ku ce Allahumma rabbana lakal hamd. Idan liman ya yi sallah a tsaye, to ku yi sallah a tsaye. Idan kuma liman ya yi sallah a zaune, to gaba ɗayan ku ku yi sallah a zaune. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito, haka ne ko? Mun karanta fa'idoji a cikin wannan hadisi bayan fassararsa har zuwa guda uku. Abinda za mu tashi a kai shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'iza salla qa'iman fasallu qiyama, wa idza salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un. Idan liman yayi sallah a tsaye, kuma ku yi sallah a tsaye tare da shi. Idan kuma liman yayi sallah a zaune, to dukkan ku ku yi sallah a zaunen. Wannan abin da muka ji ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna muhimmancin bin liman, ta da idan liman ya kai ga ba ma zai iya yin sallah a zaune ba, a tsaye ba, sai zama a zaune zai yi sallah, to duk masallacin ba sai dai a zauna. Wannan abin shine mashabar wato waɗansu malamai, cewa wannan hadisi a zahirinsa yadda yake haka za a yi aiki da shi. Waɗansu malamai wanda su ne mafiya yawa suna gani ba haka ba ne, fahimtar hadisin ne ba a yi ba. An fahimta ko? Amma ba yadda za a yi lafiyayye kuma ya bi marar lafiya, kuma shi ma ya zauna ya zama kamar marar lafiya. Sai suka ce sai dai kowa ya sallarsa ko kuma a canza liman. An fahimta? Amma ba yadda za a yi a yi sallah liman yana zaune ko kuma kuna zaune. Sai dai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a saba wa liman, to in dai a zaune zai yi sallah, to dai kai kai sallar ka kawai kai kadai, ko ku canza liman ɗin da zai a tsaye kuma kuna tsaye. To amma waɗansu malaman, kamar riwaya da aka samu daga Imamu Ahmad ibn Hanbal, wanda kuma ita ce mazhabar Zahiriya, waɗansu malamai sun ƙarfafe ta, daga cikin malamanmu na zamani kamar Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin da Malam Albani da sauransu. Wannan shine fahimtar su, cewa yadda wannan hadisi yake haka za a yi aiki da shi, ba a yin gyara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya faɗa na haka za a yi. Shi yasa Ibnu Hazm al-Andalusi a cikin Al-Muhalla ya ce ya ummul maridu qa wa ummul maridu qa'idan, liman mara lafiya ya ja sallarsa, kar a canja, kar a ce sai na'ibi yayi sallarsa a zaunen.
Dukansu masu lafiya su tsaya ai su bi shi. Wala yusalluna wara'ahu illa qu'udan kulluhum. Kuma kar su yadda su yi sallah a bayansa sai dukkansu suna zaune. Wala bud. Yace kuma ba wata makawa, dole hakan za a yi. Yace saboda manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama yace. Sheikh Ibn Uthaymeen sai ya ƙara bayani, yace wal aslu fil amri al wujub. Ai kowa ya san idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, kawai abi ne. La siyama wa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam allala dhalika fi awwal al hadith bi qawlihi inna ma ju'ila al Imamu li yutamma bi. An naɗa liman ne don a bi shi. Sai zai faɗi can, ya ce ai ka san akwai alaƙa tsakanin cewa a bi shi da cewa in yayi sallah a zaune kuma ku zauna. Ita ce wani ishkali da ya damu waɗansu malamai da ya sa suka ce wannan hadisi ba zai aiki a haka ba. Shi ne hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana bai da lafiya, sai ya ja sallah a zaune. An fahimta? Abubakar kuma yana bayansa, shi kuma yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma mutane suna bin Abubakar. Sai malamai suka ce to tunda mamu da Abubakar da Annabi da mamu sahabbai ai ba su zauna ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ja sallar a zaune, don haka wannan ya nuna cewa wancan hadisin a aikace ba haka ake aiki da shi ba. Don haka ko da liman ya yi sallah a zaune, to kuma dole ko kuma dole ku yi sallah a tsaye, tun daga yadda aka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi abin da aka ji a cikin wannan hadisin cewa idan ya yi sallah a zaune kuma ku zauna ba. Abin da ya faru a cikin wancan hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cutar sau da ita ce cutar ajali, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Sai wata rana ya samu ƙarfi, sai ji zai iya fitowa sallah. An yi kwana da kwanaki, ya yi jinya ta wajen kwana 8 ne, amma a cikin kwanakinsa na jinya baya iya, da ciwo ya tsanani baya iya fita sallah. Wata rana sai ya ji ƙarfi, sai ya rarrafa, sai ce zai fita. Kuna fahimta? Da ya rarrafa aka kawo shi masallaci, bayan ya riga ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, a umarci Abubakar ya ja sallah. Ana cikin sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, shi kuma sai shigo ta inda ya saba shigowa, ta wurin liman, saboda daga gidan Nana Aisha zai buɗe ya fito, to nan kuma gaban wajen liman ne. Abubakar yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi stepping back. Ana fahimta? Sai ya bar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wuri. Annabi ya nuna ishara akan a ci gaba, Abubakar ya ga ba zai iya ba. An fahimta? Zai ja na baya amma ba zai iya jan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai yi baya abinsa kawai, sai ya tsaya a haka. Shikenan Annabi sallallahu da ya zo ya kabbara, shi sai ya canja zama liman, sai ya koma mamu. Mamu su kuma da suka yi niyya, sun yi niyyar bin waye? Abubakar. Sai suka ci gaba da bin Abubakar. Shi kuma Abubakar sai ya zama mamun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama masallaci ɗaya, limami nawa? Haka aka karasa sallar nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi a zaune. In yayi ruku'u sai ya duka yadda ake yi, in ya zo sujada sai ya sujadarsa. Shi kuma suna tsaye. Idan Annabi ya tashi kamar zai tsaya, su sai su miƙe a tsaye, shi kuma sai ya zauna. Haka aka idar da sallar. Sai suka ce to ashe ko da kai mamu ka bi marar lafiya da zai sallah a zaune, a tsaye za ka yi sallah, tun daga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi. Kun fahimta? To sai kuma ga wannan hadisin, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya yi sallah a zaune, ku yi sallah a zaune. To sai wannan abin ya damu malamai, suka ce wanne za mu ɗauka? Sai suka ce a bar wannan magana tasa, maganar a ɗauki aikinsa. An fahimta? To shine Malam Ibnu Uthaymin ya ce a'a, waɗannan hadisai haɗa su ake aiki da su tare. Alimamu Ahmad ibn Hanbal da ya zo sai ya ce innama baqiya sahabatu qiyaman li'anna Aba Bakrin ibtada bihim salata qa'iman. Kaga abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya salla a zaune sahabbai ba su zauna ba, saboda Abubakar ya riga ya fara jan sallar a tsaye.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zama liman a zaune. Wa ala hadha, Ibnu Usaymin ya ce to tunda haka ne, ga yadda zaka hada hadisan. Law hadatha li imamil hayy illatun fi athna'i salati a'jazatu 'anil qiyam, da za a riga a yi kabbara sallah an fara tare da liman, ya yi kabbara a tsaye, sai wata lalura ta same shi, ciwon ciki ko ciwon baya ko karaya ko wani abu, sai zama ba zai iya ci gaba da sallar a tsaye ba, sai ya zauna. Da kuma ya fara a me? A tsaye. Fa akmala salatahu jalisan, sai liman ya zauna ya ci gaba da yin sallah a zaune. Fa innal ma'mumina yutimmunaha qiyaman, mamu za su ci gaba da yin sallar su a tsaye yadda suka fara da liman, ba za su zauna ba. An fahimta? Sai ya ce wa idha salla al-imamu bil ma'mumina qa'idan min awwali salah, amma idan liman zai ja mutane sallah tun daga farkon da aka shigo da shi, dama a marar lafiya ya zo tun daga farkon sallar, sai ya yi kabbara tun daga farko a zaune, falyusallu qu'udan, to kowa sai ya zauna, sai a yi abin da yake cikin wannan hadisi na cewa wa idza salla qa'idan fasallu qu'udan, idan yayi sallah a zaune kuma ku yi sallah a zaune, bi ma'ana idza ibtada'a salatahu min awwaliha qa'idan fasallu qu'udan ajma'i. Idan tun farkon sallarsa a zaune ya fara, to kuma duka ku zauna. Amma idan ya fara a tsaye ne daga baya ya zauna, wannan lalurar ta shafe shi shi kadai ne, bata shafe ku ba. Amma in tun farko ya fara kuma ta shafe ku, haka za ku zauna duka a yi sallah a gurfane. Kun fahimta? Ya ce idan aka yi haka, wa bi hadha yahsulu al-jam'u bayna ad-dalilain, wannan shine zai sa a hada hadisan guda biyu sai su yi aiki. Kowa ya fahimci yadda abin yake? Don haka zancen da ya fi rinjaye a nan shine idan liman ya zo jan sallah yana da lafiyarsa, daga baya sai matsala ta same shi ya zauna, to wannan matsalar ta shafe shi shi kadai, bata shafi mamu ba. Mamu za su ci gaba da yin sallah a tsaye, kuma ba sai ya ja wani an canza liman ba har a idar. Amma idan tun farkon zuwan liman zai fara ne a zaune saboda lalurarsa, to wannan lalurar ta shafe ku kuma. Tun daga kabbara harama sai kowa ya zauna, a yi ikama sai a zauna a gurfana yadda liman yake, saboda Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce wa idza salla qa'idan, idan yayi sallah a zaune, fa sallu qu'udan ajma'un, dukan ku yi sallah a zaune. An fahimci wannan? Fa'ida ta shida, al-afdalu alla ya ummal Imamu al-maridu nasa qa'idan wa hum asihha'u qadiruna 'ala al-qiyam. Wancan hukunci muka faɗa, amma abin da ya fi dacewa shine liman mara lafiya ya haƙura da limanci kawai. Duk limamin da ba zai iya jan sallah a tsaye ba ya haƙura, na'ibi shi ma ya ɗana, ko a ja wani da zai iya jan sallah ya ja sallah, liman ya koma baya, shi sai sallarsa a zaune shi kaɗai, yana bin liman da shi kuma yake yi a tsaye. Wannan shi ya fi dacewa. Al-Imamul Nawawi a cikin Al-Majmu' ya ce qala Shafi'i wal ashab, al-Imamu Shafi'i da wato manya-manyan malaman Shafi'iyya suka ce yustahabbu lil imami idza lam yastati al qiyama istikhlafu man yusalli bil jama'ati qa'iman. Abinda ake so shine idan liman ba zai iya sallah ba a tsaye, to ya canzo wani, ya wakilta wani wanda zai ja mutane sallah a tsaye, kamar stakhlafa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam. Shi yafi dacewa da sunna, don Annabi sallallahu alaihi wasallama tun farko da ya ji ba zai iya jan sallah ba sai ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas. Ai ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama baya sallah ba ne, an ɗauke masa don bai da lafiya, a yayi sallah amma a gida yake yi. Ana fahimta? Haka shi ma liman in ba zai iya fita ba ya sa wani yayi, in kuma zai iya fita still ya sa wani yayi, shi kuma sai ya zo ya bi sallar. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yayi niyyar bin sallar ne, Abubakar ne ya gagara. Kai kuma liman ai baka kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kai ma kawai ka bi sahu a zauna lafiya. Kar ka ce kai ma sai an yi irin na Annabi da kai. Ina fata an fahimta. Wali anna fihi khurujan min khilafi man mana al-iqtida'a bil qa'id. So dan aka yi haka ma an fita daga sabanin Mutumin da ya ce idan ka bi mutum yana zaune a sallah, kai kuma baka da sallah. To kaga an fita a wannan sabanin, li'anna al-qa'ima akmal wa aqrabu ila ikmali hay'ati salah, domin duk wanda ya sallah a tsaye ya fi cika, ya kamata liman kuma ya zama ya fi cika. Haka kuma Ibnu Qudama ma ya faɗa a cikin Al-Mughni. An ji wannan ko? Fa'ida ta gaba ta bakwai: kariha ba'd ulama at-ta'akhkhur fi ba'da salam al-imam lid-du'a wa nahwihi. Wannan wata mas'ala ce daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman yayi kabbara ku yi kabbara, idan liman yayi ruku'u ku yi ruku'u. Ya nuna cewa idan yayi sallama fa ku yi sallama. To menene hukuncin an yi tahiya kana addu'a sai liman yayi sallama, zaka iya ci gaba da addu'arka bayan liman yayi sallama? Menene hukuncin kana addu'a a cikin sujada sai liman ya riga ya taso, kai kuma ba gama addu'ar ba, zaka ci gaba da yin addu'ar ka sai ka gama? To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li, an sa liman don abin shi, haka in liman ya tashi a bi shi. Kuna fahimta? Bin liman bisa ga wannan hadisi mai hukuncinsa? Wajibi. Yin addu'a a cikin sujada mai hukuncinsa? Mustahabi. Idan wajibi da mustahabi suka haɗu, wanda ake ɗaukawa? Sai a ɗauki wajibi. Ina fata an fahimta. Fa'ida ta takwas: mashru'iyyatu qawli al-musalli sami Allahu liman hamida. A cikin hadisin ko mun karanta hadisin sami Allahu liman hamidahu ko? Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, sai ku ce rabbana walakal hamd. Haka ne? To a cikin wannan yanzu mun fahimci cewa wannan ɗaya daga cikin siffofin sallah shine a cikin sallah ana faɗar sami Allahu liman hamida. Wannan sami Allahu liman hamida shine malaman fiqh suke kiransa at-tasmi'. At-tasmi'. Sannan ya ce ku kuma ku ce rabbana walakal hamd, wannan kuma shi ake ce at-tahmid. Haka a nan gaba in kun ji mun ce at-tasmi' ana nufi sami Allahu liman hamida, in kun ji mun ce at-tahmid ana nufi rabbana walakal hamd. Shi yasa jumhurin malamai suka ce suna daga cikin sunnonin sallah da sami Allahu liman hamidahu da Allahumma rabbana walakal hamd. Amma al-imamu Ahmad ibn Hanbal shi ya saba wa jumhuri, ya ce yana daga cikin wajiban sallah da sami Allahu liman hamidahu da rabbana walakal hamdu ba sunna ba ne, wajibi ne a cikin sallah. Shi yasa wato Ibn Qudama ya ce al-mashhuru an Ahmad anna takbir al-khafd war raf'i wa tasbih ar-ruku'i was sujudi wa qawla sami Allahu liman hamidahu wa rabbana wa lakal hamd wa qawla rabbi ighfir li bayna as-sajdatayn wa tashahhud al-awwal wajib. A wurin Imamu Ahmad duk wannan suna cikin wajiban sallah, duk wanda ka bari sai kai sujada qabli. Ai mu kuma ta mun karanta wannan a cikin Umdatul Fiqh ko mazhabar Hanabila. Duk wata kabbara da za a yi, da ta zuwa ruku'u, da ta zuwa sujada, da ta tashi daga sujada, da ta tashi zuwa tsaye, duk waɗannan sunansu wajibai. Amma kabbarar harama ta buɗe sallah, wannan kuma rukuni ne. Idan aka rasa kabbarar buɗe sallah, sallar ba ta yi ba. In aka rasa kabbarorin da suke cikin sallah na zama da na ruku'u da na tashi, waɗannan su kuma an bar wajibi, kowane ƙwaya ɗaya akwai sujada a kai. Ina fata ana fahimta. A masabar Malikiya, kamar da kuka sani, wannan mustahabbi ne, don haka baya cikin abin da zai sa a yi masa sujada. Sami Allahu liman hamidahu ma baya ciki, sai in ka bar har ya kai biyu. Amma zancen da ya fi rinjaye a masabar Hanabila shine akwai sujadar rafkanuwa kowane ƙwaya ɗaya da kabari. An fahimta? Su a wurinsu duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi a cikin sallah, kaga rabbana wa lakal hamdu shi ya faɗa, ya ce wa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu. Idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku kuma ku ce, ai ya zama wajibi kenan, sai kun faɗa, sai an samu dalilin da ya nuna cewa ba wajibi ba ne. Sannan Da kuma abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muwazaba akai shine bai taba denawa ba, duk sallarsa haka yake. An taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ya tashi daga ruku'u bai ce sami Allahu liman hamidahu ba? Ba a taba ji ba. Don haka ya zama wajibi ne, tunda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, yadda kuka ga ina sallah haka za ku yi. To ya ce ku yi yadda nake yi, shi kuma ga yadda ya yi. To in ya ce ku yi ya zama wajibi, shi kuma haka ya yi, don haka ya zama wajibi a yadda ya yi. Ina fata ana fahimta. Wannan shine dalili, kuma dalili ne da yake da ƙarfi. Don haka in ka bar Allahumma rabbana wa lakal hamdu, to sai an yi sujadar qabli. Haka kuma in ka bar sami Allahu liman hamidahu, sai an yi sujadar qabli. In ka bar kabbara kawai kai ruku'u su baka ce Allahu akbar ba, sai an yi sujadar qabli. Ina fata ana fahimtar wannan. Wannan shine masabar Hanabila, wa huwa qawlu Ishaq, shine masabar Ishaq ibn Rahawayh, wa Dawud, shine masabar Dawud ibn Ali az-Zahiri, Allah ya musu rahama. Su sauran malamai suka ce a'a, ba wajibi ba ne. Da muka karanta sallar koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam na sallar almusi'u salatahu, ya koya masa sami Allahu liman hamidahu, ya koya masa rabbana wa lakal hamdu, ya koya masa kabbarar lokacin tahiya? Bai koya masa waɗannan ba. Sai suka ce tunda bai gaya masa ba, ashe ba wajibi ba ne. An fahimta? Su kuma sauran malamai suka ce a dama ba duka wajibai ya gaya masa ba, ya gaya masa rukunai ne. A cikin rukunan ma akwai wanda bai gaya masa ba, ai bai gaya masa tahiya ba. Tahiya ta ƙarshe kuma daga cikin rukunai ne na sallah. Kai a ciki bai ma koya masa ma yadda zai sallama ba. Sai suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su saboda ya ga dama ya iya wannan. Sauran abin da ya bata su aka gyara masa, wanda duk bai bata ba sai ba a gaya masa ba. To kai tun da yanzu ka riga ka sani, ai ba sai an koya maka iri na wancan da bai iya sallah ba. Kai ka san wajibi ne kawai sai kai. An fahimta? Fa'ida ta tara: ittafaqa al-ulama ala mashru'iyyati al-jam'i bayna at-tasmi'i wat tahmidi fi haqqi al-munfarid. Dukkan malamai sun yi ittifaqi cewa idan mutum yana sallah shi kadai ne, an fahimta, shi kadai, to sun ce zai ce sami Allahu liman hamidahu, kuma zai ce rabbana wa lakal hamdu. Duk mai sallah shi kadai. Ibnu Abdulbar ya faɗa a cikin Al-Istidhkar, ya ce la a'lamu khilafan fi anna al-munfarida yaqulu sami Allahu liman hamidahu wa rabbana wa lakal hamd. An ji wannan? Fa'ida ta 10: sun makhtalafu, shine sai kuma nan aka yi saɓani fil imami wal ma'mum. Liman fa, da mun ce mai sallah shi kadai, mamu fa, da mun ce mai sallah shi kadai. To wanda zai yi sallah a matsayinsa na shi zai ja sallah, da mamun da suke bin sa su kuma fa? A cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya muku liman, ku suwa kenan? Ku mamu. Shi kuma shiwa? Shi liman. Sai ya ce don ku yi koyi da shi, idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku kuma ku ce rabbana wa lakal hamdu. Sai zama kamar ya raba aiki kenan. Me ya ba wa liman? At-tasmi'. Me ya ba wa mamu? Rabbana wa lakal hamdu, at-tahmid. To shine jumhurin malamai sai suka ce wato at-taqsimu la yaqtadi at-tashrik, duk abin da Annabi ya raba ba a hadawa. Tunda ya ce idza qala, shi in ya ce faqulu, ku kuma ku ce, ai ya raba aiki kenan, kowa da nasa. An fahimta? Wannan shine mazhabar al-Imamu Abu Hanifa, shine mazhabar al-Imamu Malik ibn Anas, cewa annal imama la yuhammid wa innama yusammi'u faqat. Shi liman ba zai ce rabbana wa lakal hamdu ba. Annabi ya bashi nashi, ya ce ya ce sami Allahu liman Hamidu, sai ya bar muku sauran. Ana fahimta? Amma al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Ahmad su kuma suka ce a'a, liman zai yi duka biyun. An gane ko? Liman zai ce sami Allahu liman hamidahu, sannan kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa wa ammal imamu fa yusammi'u wa yuhammid. Abin da ya dace da sunna shine liman zai yi duka biyun. Idan liman ya zo tashi zai ce sami Allahu liman hamidahu, sannan lokacin da za ku ce rabbana wa lakal hamdu shi ma ya faɗa. Yajma'u bainahuma, ya haɗa duka biyu. Faqad sabata fil Bukhari, Saboda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yajma'u bainahuma, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hada duka biyun. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi yana sallah a matsayin mamu ne ko a matsayin liman? A matsayin liman. Kuma yayi sami Allahu liman hamidahu, sannan ya ce me? Rabbana walakal hamdu. To kai me yasa zaka bar rabbana walakal hamdu wa mamu? Ina ce rabbana walakal hamdu akwai lada, kai liman baka so ne? An fahimta? Baka sai ka ce sami Allahu liman hamidahu, sannan in ka miƙe ka ce rabbana walakal hamdu, irin yadda annabinka sallallahu alaihi wasallam yake yi, kuma ya ce ai koyi da shi a sallah. Wa ammal ma'mumu, shi kuma mamu fa wanne ne nasa? Shi ma jumhurin malamai suka ce shi kuma nasa rabbana walakal hamd, shi ba ruwansa da sami Allahu liman hamidahu, wannan na liman ne. An fahimta? Amma Shafi'iyya da Zahiriya sai suka ce a'a, zai hada duka biyu, shi ma zai karɓi aron na liman sami Allahu liman hamidahu, sannan yayi nasa rabbana walakal hamd. Shi kuma liman zai yi nasa sami Allahu liman hamidahu, sannan ya karbo aron na mamu rabbana walakal hamd, saboda kowa yana son ladar. Wannan shine ra'ayin Malam Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da aka samu daga sahabbai shine suna cewa sami Allahu liman hamidahu, kuma suna cewa rabbana wa lakal hamd. To amma wannan sunna ne kawai mustahabbi, shi ba wajibin ba ne. Haka idan mamu ya zo tashi, yadda liman zai tashi ya ce sami Allahu liman hamidahu, saboda haka annabi yake in yana sallah, kuma ya ce ai koyi da shi idan ana sallah. Kuna fahimta? Sannan in ka miƙe kuma sai ka ce rabbana wa lakal hamdu. Ina fata an fahimci wannan fa'ida. Don haka dai wannan ya nuna sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, kowane mai sallah ma zai yi. Mai sallah shi kadai zai yi, liman ma zai yi, mamu ma zai yi, mace ma za ta yi in tana sallah, kowa ma zai yi. Sami Allahu liman hamidahu idan ana miƙewa, bayan an tsaya kuma rabbana wa lakal hamd. An fahimta? Fa'ida ta 11, mashru'iyyatu ta'atil qadati wulatal amri wa mura'atun nizam. Wannan hadisi yana koya mana yadda sallah take koya mana yadda tsarin rayuwa ya kamata ya zama. Tana koya mana tsarin mulki da tsarin siyasa da tsarin zamantakewa ya zama akwai shugabanci da bin doka da oda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an shigo cikin masallaci kar a yi komi sai abin da liman ya yi, kuma a yi wa liman biyayya, kar ka yi gaba da shi. To a wajen masallaci kuma sai a ce muku kowa ya abin da ya ga dama? A'a, shi ma a bi shugaba. Haka liman shine shugaban mutane a sallah, shugaban mutane a siyasance, a mulki, a tsari na zamantakewa, shi kuma sai a yi masa biyayya, saboda tsarin ba zai taɓa yiwuwa a zauna lafiya ba idan ba a bi mutum guda ba. Idan aka ce kowa ya yi yadda ya ga dama, ba za a zauna lafiya ba. Ka ɗauki takaitaccen misali kaɗai shine a kan titi in ba liman wanda ke ba da hanya, wannan liman ɗin kaɗai in ya rufe ya tashi, ya kake ganin titi yake zama? Kaga shi ba ma wani shugaba ba ne, amma shi ne limamin titi, ya kake gani ake rasa tsari? To balantana a ce duk gari kuma ba shugaba, ai kai ma ka san sai a zama kamar dabbobi. Don haka dole ne ya zama akwai shugaba wanda zai ce a yi, ya ce a bari, sai zama ana zama cikin tsari da doka da oda. Haka ne Allah ya tsara wannan duniyar za ta tafi. Ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. To waɗannan su ne fa'idoji guda 11 da suke da alaƙa da wannan hadisi da muka karanta na Abu Huraira. Yanzu kuma da yardar Allah za mu ƙara hadisai guda biyu, hadisin Abdullahi bin Umar da hadisin Malik ibn al-Huwairith. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك أيضا، وقال: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. وكان لا يفعل ذلك في السجود. متفق عليه.
وللبخاري عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما كان إذا دخل في الصلاة كبر ورفع يديه، وإذا ركع رفع يديه، وإذا قال سمع الله لمن حمده رفع يديه، وإذا قام من الركعتين رفع يديه. ورفع ذلك ابن عمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وعن مالك بن الحويرث رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا كبر رفع يديه حتى يحاذي بهما أذنيه، وإذا ركع رفع يديه حتى يحاذي بهما أذنيه، وإذا رفع رأسه من الركوع فقال سمع الله لمن حمده فعل مثل ذلك. رواه مسلم. وفي رواية له حتى يحاذي بهما فروع أذنيه.
Barakallahu fik. Hadisi na 222, wa an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi idha iftataha as-salah. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da babansa Umar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana ya kasance idan ya zo sallah yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi, yana ɗaga hannayensa guda biyu su yi daidai da kafaɗunsa idha iftataha sala, daidai lokacin da zai buɗe sallah. Wa idha kabbara lirruku', haka kuma yake yi idan ya zo yin ruku'u, idan zai kabbara sai ɗaga hannunsa kafin ya yi ruku'u. Wa idha rafa ra'sahu min ar-ruku', haka kuma idan ya ɗago kansa daga ruku'u rafa'ahuma kadhalika aidan, shi ma sai ɗaga hannayensa zuwa daidai da kafaɗunsa haka. Wa qala sami Allahu liman hamida, in ya tashi sai ka ji ya ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Manzo Allah shine me? Shine liman. Ai ga hadisin nan ya fito ko? Sai ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd. Wanda ya nuna a wancan hadisin da ya ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu ku ku ce rabbana walakal hamdu, ba yana nufi ku kadai ba, shi ma liman din ya faɗa. Sannan da ya ce idan liman ya ce ku ku ce, ba yana nufi ku kuma kar ku ce sami Allahu liman hamidahu ba, kamar yadda anan muka fahimta. An fahimta? Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujud, amma daga hannayen nan baya yi idan ya zo zuwa sujada. Muttafaqun alaihi, wannan Bukhari da Muslim suka rawaito. Walil Bukhari an Nafi', sannan riwayar Imam al-Bukhari daga Nafi' maula Abdullah ibn Umar anna ibn Umar kana idza dakhala fi salati kabbar wa rafa'a yadayhi. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zo shiga sallah sai ya kabbara, sai ya daga hannayensa. Wa idza raka'a rafa'a yadayhi, idan ya zo ruku'u ma yana daga hannayensa. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu rafa'a yadayhi, haka kuma idan ya zo tashi sami Allahu liman hamidahu yana daga hannayensa. Wa idza qama min ar-raka'ataini rafa'a yadayhi, haka kuma idan ya zo tashi daga raka'a ta biyu shi ma yana daga hannayensa. Wa rafa'a zalika Ibnu Umara ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi Abdullahi bin Umar da ya tashi da ya zo yin sallah yayi haka, sai ya ce haka ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Hadisi na gaba 223, wa an Malik ibn al-Huwairith, Malik ibn al-Huwairith Allah ya ƙara yarda gare shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana idza kabbara rafa'a yadayhi, ya kasance idan ya zo yin kabbara yana ɗaga hannayensa hatta yuhadiya bihi ma udhunai, har sai ya daidaita su da saitin kunnuwansa. A wancan hadisin yana daidaita su zuwa ina?
Kafaɗa. Nan kuma fa zuwa kunnuwa. Dama da muka zo nuna siffar sallah mun nuna in ka zo kabbara Allahu akbar da Allahu akbar duk yayi ko? Wa idha raka'a rafa'a yadayhi hatta yuhadhiya bihima udhunay. Haka kuma idan ya zo ruku'u shi ma yana yi. Wa idha rafa'a ra'sahu min ruku'i, idan kuma ya zo tashi daga ruku'u ya ɗago kansa sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, sannan fa'ala mithla dhalika, sai ya sake yin haka, ya ɗaga hannayensa zuwa kunnuwansa. Rawahu Muslim, wannan hadisi ma Muslim ya rawaito, fi riwayatin lahu hatta yuhadhiya bihima furu'a udhunayhi, har sai ya daidaita su zuwa wato abin nan kunnuwansa. Waɗannan hadisai guda biyu tun da duka koyarwa ɗaya suke yi, za mu haɗa su a wuri guda, babu wata kalma a ciki baƙuwa. Abinda wannan hadisi ke karantawa, waɗannan hadisai guda biyu, shine koyar da siffar sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma a wajen a ina annabi yake ɗaga hannaye. Shine abinda wanda yake nuna. Akwai wuraren da ake ɗaga hannaye a cikin sallah. To ina da ina ne in dai sallar ka za ta yi daidai da irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da ina ne zaka ɗaga hannaye, ina ne ba za ka ɗaga ba? To shine waɗannan hadisai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga hannaye a wurare kamar haka. Na farko, idan ya zo buɗe sallah. Na biyu, idan ya zo ruku'u. In ya zo buɗe sallah, Allahu akbar, tare da ɗaga hannayen tare da kabbarar. Idan ya zo ruku'u, tare da ɗaga hannayen tare da kabbarar, Allahu zai ɗaga hannaye Allahu akbar, sai tafi yana kabbara. Amma shi ba sai ya gama kabbarar kafin yake tafiya ba, zai ɗaga hannayensa in ya gama karatun sura sai ya yi haka, sai ya sauke. In ya zo tafiya sai ya je da Allahu akbar, saboda kabbararsa tana tafiya tare da aikin da yake yi ne. Kun fahimta? Haka kuma idan ya zo tasowa daga ruku'u, shi ma yana sake ɗaga hannaye. Shi kuma nan me ake cewa? Sami Allahu liman hamidahu. Shi kuma nan ana faɗa ne lokacin da ake tasowa. Idan an miƙe kuma sai a ɗaga hannaye a yayin da ake ce rabbana walakal hamd. Wuri nawa kenan? Uku. To sai kuma a waccan shi a riwayar farko ta Abdullahi bin Umar, waɗannan guda uku ne ya faɗa wanda ya raf'in su. Sai ce wa kana la yaf'alu dhalika fi sujud, amma annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗaga hannaye a sujada. To sai kuma a na aikinsa shi kuma sai babban almajirinsa kuma maulansa Nafi' sai ya ce na ga da ya zo sallah ga yadda yake yi, yana ɗaga hannaye a wurare guda huɗu. Waɗannan guda ukun da aka faɗa, da kuma idan ya gama tahiya zai je raka'a ta uku a magariba, ko ya gama tahiya zai je raka'a ta uku a la'asar da azahar da isha, duk sallolin da suke da raka'a sama da biyu, to idan ya gama tahiya in ya zo tashi shi ma yana sake ɗaga hannaye. Wurare nawa kenan? Hudu. Sai kuma hadisin Malik ibn Huwairith, shi ma ya sake tabbatar da guda uku ɗin, da na shiga ruku'u da na tashi daga ruku'u, bayan kuma ya faɗi na kabbara a lokacin buɗe sallah. Kowa ya fahimci wannan? Sai fa'idoji. Fa'ida ta farko, mashru'iyyatu raf'il yadaini fil mawadi'il arba'ati thabita. Wannan ya nuna mana cewa wato hukunci ne shar'antacce a sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sallah shine a ɗaga hannaye a wurare guda huɗu. Wa anna zalika min sunani sala, wannan yana daga cikin sunnonin sallah. Wannan shi yasa al-Imam al-Bukhari ya rubuta littafi akan wannan mas'alar kawai, ya sa masa suna Juz'un fi Raf'il Yadayn. Sannan kuma a cikin wannan littafin yayi kace-kace wa waɗanda suka ce babu ɗaga hannaye a cikin sallah. Kuma ya ruwaito riwaya daga Al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin tabi'ai, yake cewa kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yarfa'una aydiyahum fi salati idza raka'u wa idza rafa'u. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kawai lokacin kabbaran harama suke daga hannaye ba, idan sun zo ruku'u ma suna daga hannaye, idan sun tashi daga ruku'u ma suna daga hannaye. Shi yasa Imam al-Bukhari yake cewa walam yastathni al-Hasan ahadan. Al-Hasan bai cire wani daga cikin sahabbai ba, ya ce duk sahabban manzon Allah ka suke sallah. Walam yathbut an ahadin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu lam yarfa yadayhi.
Bai tabbata cewa ko sahabi ɗaya idan ya zo yin sallah baya ɗaga hannunsa ba, ko wajen ruku'u ko wajen tasowa. Shi yasa kuma Ali ibn Madini, ɗaya daga cikin malaman Imam Bukhari, ya ce haqqun 'alal muslimina an yarfa'u aydiyahum inda ruku'i wa inda raf'i minhu. Yace haƙƙi ne akan dukkan musulmi idan za su yi sallah su riƙa daga hannayensu kafin ruku'u da bayan ruku'u. An fahimta? Fa'ida ta gaba, khalafa Abu Hanifa al-jumhura fi hadhihi sunnati falam ya'mal biha wala ahlu madhhabihi. Al-Imamu Abu Hanifa shi a mazhabarsa babu daga hannaye sai a lokacin kabbara harama kadai. Shi a wurin su li annaha aradat indahum ahaditha wa atharan ukhar ruwiyat fi tarki raf'il yadaini fi ma siwa takbiratul ihram. So da su a wurin su sun samu waɗansu riwayoyi da suke nuna ba a ɗaga hannaye sai a waɗannan wuraren kaɗai, sai a wurin kabbara harama. Shi yasa duk ɗan Hanafiya in ka je gansu zai yi Allahu akbar sai ya ɗora hannunsa akan kirjinsa, amma in an zo sujada, in an zo ruku'u don an zo tashi baya sake ɗaga hannaye, ya gama kenan. Ina fata an fahimta. Sai suka kawo riwayoyi wanda dukan suna cikin al-Imam Zailai ya kawo cikin Nasbur Raya, riwayan da take cikin Abu Dawud daga Albara ibn Azib cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo buɗe sallah yana ɗaga hannaye, amma kuma baya sake ɗaga hannayen. Da riwayar Abu Dawud daga Abdullahi ibn Mas'ud cewa ala usalli bikum salata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan yi muku sallah irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba? Fa salla, Abdullahi ibn Mas'ud ya yi sallah, falam yarfa yadayhi illa marra, bai ɗaga hannunsa ba sai a wannan. Shi yasa suka ce ya nuna cewa ba a ɗaga hannaye sai a nan kaɗai. To amma illa anna hadhihi al-ahadith la tathbut, waɗannan hadisan da suka dogara su yi ƙarfin da za su yi mu'arada da hadisan cikin Bukhari da Muslim ba. Ballantana ma da'afaha a'immatul hadith, malaman hadisi sun raunata su da sauransu, kamar yadda yake cikin at-Talkhisul Habir na al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Mu je fa'ida ta gaba. Akwai a hannun ku dai kan. Fa'ida ta uku, ma ja'a fil mudawwanati an Malikin annahu la yara mashru'iyyata raf'il yadaini illa inda takbiratil ihram huwa alladhi alayhi al-madhhab. A cikin mazhaban mu ta cikin gida ma akwai a cikin Mudawwana cewa Imamu Malik baya da ra'ayin a ɗaga hannaye sai a wurin kabbaran harama. ولكن ذكر الفقيه ابن رشد المالكي في بداية المجتهد رواية أخرى عن مالك موافقة لمذهب الجمهور. Sai dai Ibn Rushd shi kuma a cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ya kawo wata riwayar daga Imamu Malik wadda take nuna Imamu Malik shi idan yana sallah yana ɗaga hannayensa a duk inda ya tabbata a sunna. An fahimta? Yarfa'u yadayhi inda iftitahi sala wa inda ruku' wa inda raf'i minhu. Wa zakaraha shurrahu Khalil, har waɗanda suka yi sharhin Mukhtasaru Khalil sun kawo, kama a cikin Hashiyatu Dasuki ya ce az-zahiru annahu yarfa'u yadayhi, abin da yafi bayyana fa shine Imamu Malik ibn Anas yana ɗaga hannayensa inda al-ihram, a wajen kabbara harama, war ruku' da wajen ruku'i, war raf'i minhu da wajen tashi daga shi, wal qiyam min ithnataini da wajen tashi daga raka'a ta biyu, li wurudil ahadith sahihati bidhalika, saboda ya tabbata a cikin hadisai ingantattu. Yanzu in zaka ba wa Imamu Malik, in aka ce maka kai hukunci wa Imamu Malik rahmatullahi alaihi dangane da wannan, sai aka ce akwai riwayar da ta ce Imamu Malik ya hana, akwai riwayar da ta ce Imamu Malik ya yi kuma ya ce a yi, wane ne kake gani ya fi dacewa da Imamu Malik? Duk wanda ya san waye Imamu Malik ya san riwayar da ta ce ya ce a yi ita fi dacewa da shi. Ana fahimta ko? Yana ɗaya daga cikin a'imman da suka fi kowa tsanani akan sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shine wanda ya fara rubuta littafin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin shi ba wanda ya taba rubuta hadisi a matsayin littafi. Shi ya fara da ya rubuta Muwatta. Don haka kana tsammani wannan zai samu hadisi kuma ka ce ya amfani da wani ra'ayi daban? Don haka sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko mazhabar Imamu Malik Shi kansa ko da ba ita ce mazhabar waɗansu ba ko a cikin almajirai, ita ce a ɗaga hannaye irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin sallah. An fahimta? Saura ɗora hannu akan ƙirji, shi kuma yana zuwa a hadisan gaba. Fa'ida ta huɗu: zahaba jamahirul ulama'i ila annahu la yushra'u raf'ul yadaini fi salati fi ma siwa hadhihi al-mawadi'i al-arba'a. Mafi yawa daga cikin malamai sun ce iyakacin inda ya zama sunna a ɗaga hannaye su ne waɗannan guda huɗu. Ku taya ni ƙirga su. Na farko, lokacin buɗe sallah yayin kabbara harama. Na biyu, kafin ruku'u. Na uku, bayan ruku'u. Na huɗu fa, lokacin tashi daga raka'a ta biyu bayan an yi tahiya. Nawa kenan? Huɗu. Akwai ta biyar? Babu. Sai suka ce to a cikin sallah ba a waɗannan wuraren ba. Wannan shine masabar mafi yawan malamai. Fala yurfa'ani inda alqiyami ila raka'ati thaniya. Shi yasa ba sunna ba ne daga hannaye idan ka zo tashi zuwa raka'a ta biyu, awin rabi'a, ko ka zo tashi zuwa raka'a ta huɗu, wala inda alhawi ila sujudi, ko lokacin da zaka je sujada, wala inda raf'i minhu, ko lokacin da ka zo tashi daga sujada, wala baina sajdataini, ko kuma lokacin da tsakanin sujada guda biyu in ka zauna in zaka koma. Sai dai ya ce wa qad waqa'a khilafun shadidun fil mas'alati baina akabir ulama'i hadha al-asr. Sai dai akwai saɓani babba a tsakanin manya-manyan malaman wannan zamani akan wannan magana. Fa'ida ta biyar shine ra'ayi na farko. Zahaba al-allamatul muhaddith Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alaihi ila ithbatir raf'i fi kulli khafdin wa raf'in min as-salah. Shi Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, yana da ra'ayin cewa ba waɗannan guda hudun kaɗai su ne sunna ba. Ya ce duk inda motsi yake a cikin sallah da za a duka ko a taso, to akwai ɗaga hannu idan za a ce Allahu akbar kuma a ɗaga hannu. Wa nasara hadha ra'aya fi kutubihi, kuma ya karfafi wannan ra'ayin nasa a cikin littattafansa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Minha sifatu salah, kamar da yake cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam zaka gani, wa tamamul minna, da kuma a cikin tamamul minna fi ta'liqi ala fiqhi sunna. Ga abin da ya faɗa a cikin tamamul minna. Kasan Malam Albani da ƙarfin ra'ayi da ƙarfin hujja, ya ce qultu, bayan ya kawo maganar Sayyid Sabiq cewa ba a yin kabbara, ba a ɗaga hannaye sai a waɗannan guda hudun. Maganar qad thabata ar-raf'u fi at-takbiratil ukhra aidan, ya tabbata a cikin sunna a ɗaga hannaye a waɗansu kabarbarorin ma banda waɗannan. Amma raf'u inda al-hawiyyi ila sujudi war raf'u minhu, idan ka tashi na sami Allahu liman hamidahu ka ɗaga hannaye kafin ka je sujada, shi ma ka sake ɗagawa. Sannan in ka gama sujada, in za ka taso, shi ma ka sake ɗaga hannaye. Fa fihi ahadithu kathira an ashratin min sahaba. Yace akwai hadisai da yawa daga sahabbai guda 10. Qad kharrajtuha fi ta'liqatil jiyad, na yi takhrijin su a cikin littafin at-ta'liqatul jiyad. Minha, daga ciki akwai riwayar Malik ibn al-Huwairith wanda ya ruwaito wannan hadisin da muka karanta. Sai ce akwai riwayar da take da ƙari cewa annahu ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo sallah ya rafa'a yadaihi idza raka, yana daga hannayensa idan yayi ruku'u, wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', haka idan ya dago daga ruku'u, wa idza sajad, haka idan yayi sujada, wa idza rafa'a ra'sahu min as-sujud, haka idan ya dago daga sujada, hatta yuhadhiya bihi ma furu'a udhunayhi. An ji wannan? Wannan hadisi Imamu Nasa'i ya rawaito, Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, Ibnu Hazm ya rawaito a cikin Al-Muhalla da isnadinsa, ya ce ala sharɗi sahihim, ala sharɗi Muslim, wanda yake akan sharaɗin Imamu Muslim. Wa akhrajahu Abu Awana fi sahihi kama fil Fath lil Hafiz. Thumma qala, ya ce Imamu al-Hafiz Ibn Hajar shi ma ya ce wa huwa asahhu ma waqaftu alaihi min al ahadith fi raf'i fi sujud. Wannan shine wanda na ga yafi inganci cikin abin da aka ruwaito dangane da daga hannaye bayan sujada.
Wa amma raf'u min at-takbirati al-ukhra, sauran kabarbarorin kuma banda na wurin sujada, fa fihi iddatu ahadith, shi ma akwai hadisai da yawa. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi inda kulli takbira, cewa duk wata kabbara da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sai ya daga hannaye. Don haka in ka zo tashi daga raka ta ɗaya, ka daga hannaye. In ka zo tashi daga raka ta ƙarshe ma ta huɗu, ka daga hannaye. In za ka je sujada, ka daga. In za ka taso daga sujada, ka daga. Malai ce wala ta'aruda baina hadhihi al-ahadith wa baina hadith Ibn Umar al-mutaqaddim fil kitabi kaza kaza. Yace wannan maganar Abdullahi Ibn Umar cewa ba a daga hannaye in ban a wurin sujada, ya ce ba ta'arudi tsakanin su. Sai yayi ƙoƙarin ya ce li annahu nafin, saboda Abdullahi Ibn Umar ya kore ne, wa hadhihi muthbita. Wannan ruwayoyin kuma na Malik ibn al-Huwairith da sauransu, su kuma sun tabbatar ne. Yace wal muthbitu muqaddamun ala nafi kama takarrara inda al-usuliyin, kamar yadda aka sani a cikin ilimin usulul fiqh, idan wani ya ce babu, wani kuma ya ce akwai, to akan karɓi na mai akwai ne, saboda wanda ya ce babu ba ƙarya yi ba, shi bai gani ba ne. Wanda ya ce akwai kuma ba ƙarya yi ba, shi ya gani ne. Don haka wanda ya ce babu shi bai gani ba, ba a yi a gabansa ba. Wanda ya ce akwai kuma an yi a gabansa, shi kenan sai ka ɗauki na wanda ya ce akwai. In za ku fahimci wannan a taƙaice, shine kamar bambanci tsakanin maganar Nana Aisha da Ummu Salama. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin azumin kwana 10n farko na watan Zulhijja. Nana Ummu Salama kuma ta ce yana yi. Kuna fahimta? To wani za ka ɗauka? Nana Aisha gaskiya ta yi? Eh, saboda ita bata ga yayi ba, ko da yayi bai gaya mata ba. Nana Ummu Salama kuma ta ce yayi, ita ma mai ta yi? Gaskiya ta yi, saboda ita ya gaya mata yana yi ko ta gane yayi. Don haka wanda ya tabbatar shi ake ɗauka, a bar wanda ya kore. Duk ba wanda ya karya, amma kai a wurinka sai ka ga wanda za ka ɗauka. Shi haka Malam Albani ya ce. Ya muku? To ga na shida. Wa dhahaba al-allamatu al-faqih Ibn Uthaymin, wancan al-allamatu al-muhaddith shi abin da ya ce, amma al-allamatu al-faqih Ibn Uthaymin shi kuma ya ce dhahaba ila nafi raf'i fi ma siwa al-mawadi' al-arba'a, ya ce ba inda ake daga hannu a sunna in banda waɗannan guda huɗu. Wa nasara ra'ayal jumhur, shi kuma ya karfafi ra'ayin jumhurin malamai. Ga ɗaya daga cikin abin da ya ce a cikin fatawa da aka tambaye shi akan abin da Malam Albani ya faɗa, me za ka ce akan wannan ra'ayi? Sai ce amma ma adaha falam yathbut عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يرفع يديه لا إذا سجد ولا إذا قام من السجود. Yace banda waɗannan ba abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana ɗaga hannaye, ko ka ce lokacin sujada, ko ka ce lokacin tashi daga sujada. Wa ala hadha fala yusannu lil insani an yarfa yadayhi idza sajad. Don haka babu wata sunna cewa a ɗaga hannaye idan za a yi sujada, wala idza qama min sujud, ko idan an tashi daga sujada. Sai ya ce wa amma ma ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, amma riwayoyin da Albani ya kawo cewa an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu yarfa'u yadayhi fi kulli khafdin wa raf'in, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannayensa a duk inda zai duka ko inda zai miƙe. Faqad haqqaqa Ibn al-Qayyim rahimahullahu fi Zadil Ma'ad. Yace Ibn al-Qayyim ya gama warware wannan matsalar a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, anna dhalika wahmun min rawi, wanda ya ruwaito hadisin ne aka samu ɗaya daga cikin marwaitan sai yayi wahami. An gane ko? Arada an ya kula, a madadin ya ce kana yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in, yana kabbara a kowane dukawa da kowane miƙewa, shi kuma sai ya ce kana yarfa'u yadayhi fi kulli khafdin wa raf'in, sai ya ce yana daga hannayensa ma. A madadin ya ce kabbara sai ya ce daga hannaye. Kabbara daban, daga hannaye daban. Ya ce wahami ne daga wani cikin marwaitan. Wa idza kana Ibn Umar radiyallahu anhu ma huwa al-harisu ala tatabbu'i fi'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace in ana magana akan Abdullah Ibn Umar, ai an zo kan kat akan sa ido akan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, sannan shi akan idonsa aka yi, kuma a cikin sahabbai ya bambanta wajen sa ido da yin kwakwaf akan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Yace shi kuma Abdullah Ibn Umar wa qad tatabba'ahu fi'lan, ya bi diddigin sallarsa Sai ce fara'ahu yarfa'u yadayhi fit takbiri war ruku'i war raf'i minhu wal qiyamu min at-tashahhud al-awwal. Sai ga wuraren da yake yin kabbara, ga wuraren da yake daga hannaye, wurare hudun nan ne. Yace kuma la yaf'alu dhalika fi sujudi, ya jaddada ya ce baya yi a cikin sujada. Yace fa hadha asahhu min hadithi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi. Yace ko da an samu hadisin da ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu, ba za ka haɗa shi wajen inganci da ƙarfin dalili kamar wannan ba. Wannan a cikin Bukhari da Muslim yake, wannan kuma ba a cikinsu yake ba. Sannan wannan Abdullahi bin Umar ya ce baya yi, tayu ya ga wani ne ma ya yi haka, sai ce a'a, wannan ba dai daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Kuma sai aka samu riwayar a cikin Bukhari da Muslim. Ya ce ai ba za ka haɗa tsakaninsu ba. An fahimta ko? Ya ce kuma wala yuqalu inna hadha min babil muthbiti wan nafi. Ya ce idan wani ya ce a'a, wanda ya tabbatar da wanda ya kore, sai a ɗauki wanda ya tabbatar a wanda ya kore. Yana yi da malam ne. Sai ce wa anna man athbata raf'a fa huwa muqaddamun ala nafi. Kuma sai mutum ya ce wanda ya tabbatar shi za a ɗauka a bar wanda ya kore. Ya ce fi hadith Ibn Umara, an gane ko? Li'anna hadith Ibn Umar sarihun fi anna nafiyahu laysa li'adami ilmihi bir rafa. Yace ba a irin nan ne ake aiki da wannan ka'idar ta usulul fiqh ba. Yace saboda Abdullahi Ibn Umar yayi magana ne akan ya san babu, ba yayi magana akan bai ga ana yi ba. Ya ce kana la yaf'alu zalika. Ai kaga wannan yana nufin ya san ba a yi ne. Ina fata an fahimta. Amma inda ya ce bai ga ana yi ba, an fahimta? To wannan daban, ya ce ko bai san ana yi ba, amma wannan ya faɗi abin da ya sani ne. Don haka ta ya za ka yi ka ɗauki wanda ya tabbatar da ya san ba a yi, kuma ka ɗauko wanda shi wancan ya ce ya ga ana yi, alhali wannan ya fi tabbas da inganci? Ina fata ana fahimta. Balli ilmihi bi adamin rafa, saboda ya san da cewa ba a yi ne yasa. Wannan dai shine ra'ayin Malam Ibnu Uthaymin. To amma ƙarshe kafin mu rufe, ku yi haƙuri a ƙara minti 1. Shine malaman duka sun yi ittifaki, da waɗanda suka ce ana iya ɗagawa da waɗanda suka ce ba a ɗagawa sai a wannan wurare hudun, sun ce inda ya fi tabbas, inda ya fi inganci, kuma wanda ya fi lada, kuma sunnar da ta fi ƙarfi ita ce waɗannan guda hudun. Har shi Albanin abin da ya faɗa kenan. Na fata ana fahimta. Don an tambaye shi aka ce mishi har raf'ul yadaini ma'a kulli takbiratin fi salati hatta fi sujud, za a ɗaga hannaye a ko ina har a sujada? Sai ce na'am. Ya ce lakin hadhar raf'u lahu maratib, ɗaga hannayen nan fa akwai martaba martaba. Fa minhu ma huwa sunnatun muakkada muttafaqun alaiha bainal a'imma, akwai sunna da tafi ƙarfi wanda dukkan malamai sun yarda da ita. Wa huwa raf'u fi takbiril ihram, thumma yatluha ar-raf'u inda ar-ruku' war-raf'u minhu wa inda al-qiyami min at-tashahhud ila ar-rak'ati ath-thalitha, wa hadhihi sunnah. Ina fata an fahimta. Don haka yi a nan Malam Albani ya warware matsalar. Don haka a nan ne za mu tsaya, sai Allah ya kai mu darasi na gaba sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.